Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ƙalubale ya fara fuskantar jarumin masana'antar Kannywood, wato Lawan Ahmad, ta yadda ya fito ya saɓul da baka. Sai dai shi kuma a nashi tunanin ya yi zance ne daidai da abin da yake zuciyar mutane da kuma shi ma abin da yake daidai da zuciyarsa da kuma daidai abin da yake da addini. Sai dai kuma abin bai tabbata ba, yanayin yadda mutane yanzu haka aka fito aka yi ca ana kalubalantarsa. Duk da tun daga wannan lokacin waɗansu mutanen suka fara goyon bayan jarumin masana'antar Kannywood ɗin, wato Lawan Ahmad, sai dai kuma daga bisani mutane sun fara dawowa da karakiyar wannan magana ta Lawan Ahmad, duba da yanayin yadda abin ya yi tsauri bayan da aka fara fahimtar da su menene asalin abin da ake nufi da maganar da ya fito ya faɗa. Mutane da dama suna ganin cewa a matsayin jarumi Lawan Ahmad, shi matsayinsa na babban jarumi, ya kamata a ce ya san irin maganganun da zai fito ya faɗa. Sai dai waɗansu kuma suna ganin ai babu wata makusa akan wannan magana da ya fito ya faɗa akan shirin nashi mai dogon zango, wato Izzar So. Lalle babu shakka Lawan Ahmad ya jawo match, sai dai kuma muna ganin kamar yana da 'yan wasa, ya wataƙila yana da hujjojin da zai bayar wajen kare kansa, duba da yanayin yadda waɗansu mutanen suke cewa ya fito ya ba wannan mai ƙalubalantar tasa babbar hujja wacce za ta sa mutane da shi kuma ɗin a gamsu, wanda wannan lamari ya kai ya kawo ga mutane ba su gamsu da abin da shi jarumi Lawan Ahmad ɗin ya ce ba. To menene abin da Lawan Ahmad ya ce? Menene kuma abin da ya sa aka kalubalance shi? Wane ne kuma ya kalubalance shi? Sai ku biyo mu da subscribers a da ƙararrawar sanarwa, masu sauraron mu. Hakika an fara kalubalantar jarumin shirin Izzar So, wato Lawan Ahmad. Na sani ka sani cewa jarumi Lawan Ahmad ɗaya ne daga cikin waɗanda suka gina masana'antar Kannywood, waɗanda kuma suka yi nisa a cikin masana'antar ta Kannywood. Sai dai daga bisani Lawan Ahmad yana harkokinsa na fim, amma ba kowa ne ya san jarumin ba, wanda waɗansu yake burge su, waɗansu kuma ko kaɗan ba sa jin yana burge su. Daga bisani Lawan Ahmad Allah ya kawo dama kuma ya ba ya ara mai time, wanda ya samu ya fito da wani sabon fim nasa mai taken Izzar So. Daga fito da wannan fim ɗin mai series mai dogon zango, wato Izzar So, daga nan ne Malam Lawan Ahmad ya fara samun suna da kuma ɗaukaka. Duba da yanayin yadda aka rubuta fim ɗin a karan kan addini da kuma yadda ake faɗan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Lalle babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar bawa mutane damar sauraron fim ɗin kuma a ci gaba da kallonsa. Wanda a wannan lokaci marigayi daraktan sa, wato Nura Mustapha Waye, yake ɗaukar nauyin rubuta fim ɗin da kuma sauran abubuwa da ake gabatarwa irin na addini, wanda Nura Mustapha Waye yakan zuwa ya binciko a sa mutane a fim ɗin domin su ilmantu kuma su nishaɗantu. Wanda fim ɗin ya ɗau ɓangarori da dama, wanda ba a taɓa yin fim irin wannan fim ɗin wanda ya ɗau ɓangarori da dama ba a masana'antar Kannywood. Sai dai yanzu al'amarin fim ɗin yana nema ya zama tarihi, yayin da mutane suke wa Lawan Ahmad tambayoyi akan shirin fim ɗin, duba da yanayin yadda fim ɗin ya tsayo kuma aka daɗe ana yin sa. Wato shirin fim ɗin mai dogon zango, wato Izzar So, har ake tambayarsa akan cewa shin zai iya barin wannan fim mai dogon zango Izzar So ko kuma a'a ne, wanda Lawan Ahmad ɗin kada bakinsa sai yake cewa duk wani wanda yake so a bar shirin fim ɗin mai dogon zango, lalle babu shakka to cikin ɗayan biyu, ko dai baya kishin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko kuma baya kishin addinin sa ne. Wanda mutane da dama suka fito suka goyi bayan jarumin, duba da yanayin yadda ake faɗan abubuwa irin na addini a cikin fim ɗin. Waɗansu kuma tun daga nan suka fara kware mai baya wajen ganin cewa jarumin ya yawanta da yawa. A wannan lokaci sai muka hango wani matashi mai kirarin kare addini akan cewa fim ɗin aikaran kansa ba halal ba ne, akan menene dan an kalubalanci fim dukansa za a ce wani abu. Sai da shi Lawan Ahmad akwai mahangar da ya duba kafin yi wannan magana, shi ma kuma malamin akwai dalilai da hujjoji da ya kawo kafin yi wannan magana. To shin jarumi Lawan Ahmad shine yake da nasara kuma da galaba kuma zancensa daidai ne, ko kuma wannan malami? Masu mu na yau da kullum, muna jin ra'ayinku akan wane ne yake da mafita kuma da wanda yake akan daidai. Ku biyo mu da comment a wannan tasha tamu.